نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, tun jiya mun kwanta bacci, ko in ce mun kwanta da jimami na kasancewan ɗaya daga cikin malamanmu, wato Malam Jamil kenan, an tsare shi, yana tsare a hannun hukuma. Bayan an tsare Malam Jamil a hannun hukuma, sa'annan na biyu kuma sai aka ƙara tsare ɗaya daga cikin abokanmu waɗanda muke tare da su, waɗanda kuma dukkanmu 'yan Dutsen Tanshi Majalis ne, shi ne wato Malam Yusuf kenan. Malam Yusuf wanda ya kasance yake ƙoƙari musamman akan abin da ya shafi hidiman social media, wanda duk wanda yake da alaƙa da Dutsen Tanshi Majalis ya san Malam Yusuf. To, ɗan ƙarin bayani da nake so na yi akan waɗannan ababe guda biyu mabambanta, ababe ne guda biyu mabambanta. An kama Malam Yusuf, an kama Malam Jamil a farko, daga baya kuma aka kama Malam Yusuf. Akan abin da ya shafi kama Malam Jamil, kusan wannan wani shawari nake so na bayar ma dukkan ɓangarori guda biyu. Na farko, ɓangaren abin da ya shafi Malam Jamil, ɓangaren mu kenan, da kuma ɓangaren su masu ƙara ko masu ƙorafi, ɓangaren shi Malam Usman Giyaɗe. Babu hali a ce za a haɗu a irin wannan tafarki na abin da ya shafi da'awa, face sai an samu wasu abubuwa waɗanda za su iya sabbaba a mayar da raddi ko kuma a mayar da martani ma juna, musamman idan ya kasance wani abu ne na ilimi wanda wani malami ya sauka a kanta, wannan ya zama wajibi akan ɗan uwansa malami mai karantarwa ya ainihin masa gyara, ya tasar da shi akan wannan abu da ya kuskure a kai. Sa'annan idan kuma abu ne da ya kasance wani abu ne na daban, duk dai ana iya samun haka. To a daidai wannan gaban, a gaskiya idan aka ce malamai, musamman malamai waɗanda suka kasance aƙidansu ɗaya ne, wata saɓani ne ta zo ta shiga tsakani, wanda wannan saɓanin ba saɓani ba ne na aƙida. Ina ce ni ahalus sunna ne, kana ce kai ahalus sunna ne, annabinmu guda ɗaya ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk mun yarda da su, muna kimanta su, muna martaba su. Littattafan da muke karantawa da mu da ku duka ɗaya ne, ba mu da bambanci tana ba mu da. Na'am, ba mu da bambanci. Komai abin da ya shafi aƙida ba ma da bambanci da ku. Idan aka duba sai aga saɓanin saɓani ne akan wani abin da bai kamata ma a ce an yi saɓanin a kai ba, sai wasu su kururu ta irin wannan saɓanin, a sake tsananta ta, a kai matakin da da a zo a dawo ana wani abu mai kama da gaba da juna, wanda halin da ake ciki kenan. Halin da ake ciki kenan. To gaskiyar magana, idan aka ce wannan ƙofan za a buɗe, idan aka ce wannan ƙofan za a buɗe na kai ƙara a tsakani haka, wannan ya yi ƙaran wannan, wannan ya ƙaran wannan, babu wanda zai fita, babu wanda zai tsira, babu wanda zai tsira in aka ce irin wannan matakin za a ɗauka. Ni na kai ƙaranka yau, ta iya yiwuwa akwai abin da ka mun wanda ya cancanta a ce na yi ƙaranka, zan kai ƙaranka yau. Ta iya yiwuwa gobe kai ma ka mun wani abin da ya cancanta na kai ƙaranka, ai ka kai ƙarana.
Duka dai da iya samu. To don haka wannan hanya da aka ɗauko gaskiya ba hanya ba ne da zai ɓulle, musamman ma ahlus sunna. In dai har kai ahlus sunna ne, kai ma ka san cewa wannan ba hanya bace wacce za ta ɓulle. Wannan ɓangare na farko kenan. Don haka muna ba da shawari ma dukkan ɓangarori guda biyu, da ɓangaren mu, ɓangaren Malam Jamil kenan, da kuma ɓangaren shi Malam Usman Giyaɗe. Kurakurai da ake samu, musamman in dai mas'ala ba wata mas'ala ba ce ta karatu, to babu fa'idan a zo a ci gaba da wani yin abu mai kama da gaba, a ci gaba da ɗaukan juna da gaba ana wannan, babu fa'ida akan yin haka in dai ba mas'ala ba ce ta karatu. Wannan kuma in kuma mas'ala ta karatu ne, wajibi ne a daidai lokacin da aka ga misali Malam Usman Giyaɗe ya yi wani magana akan abin da ya shafi ilimi wanda ba daidai, wajibi ne a mayar masa da martani. Haka Malam Jamil, idan su ma suka ga cewa ya yi wani abin da ba daidai ba a ɓangare na karatu, wajibi ne a mayar masa da martani. Amma abin da ya shafi shiga mutunci, ɓangaren mu muna ganin misali an taɓa malamin mu, su ma in can ɓangaren suna ganin an taɓa malamin su. Ta iya yiwuwa kuma tsakanin ɓangarori guda biyun akwai wanda shi ne ya fara, akwai wanda daga akwai wajen da matsalan daga nan ta taso. To kaga abin da ya fi dacewa shine a san yadda za a yi a dakatar da ire-iren waɗannan abun tsakanin ahlus sunna nake nufi. A ɓangare na biyu shine ɓangaren abin da ya shafi Malam Yusuf. Malam Yusuf abokinmu, wanda kusan duk wanda yake da alaƙa da Dutsen Tanshi Majalis ya san shi, yana ƙoƙari sosai akan abin da ya shafi hidiman social media. An kama shi yana tsare. Su waye suka sa aka kama shi? 'Yan biɗa, 'yan Tijjaniya, su suka sa aka kama shi. Me yasa suka sa aka kama shi? Shine ababen da suka faru bayan rasuwan shehi daga cikin shehunan ɗariƙan Tijjaniya, wanda Allah ya karɓi rayuwansa. Wanda Allah ya karɓi rayuwansa, bayan rasuwansa an yi ta maganganu, abubuwa da yawa sun taso, wanda wannan dalilin ne yasa aka je aka yi ƙara ko aka kai ƙorafi akan shi Malam Yusuf. Don haka yanzu daga zuwan shi wajen hukuma akan abin da ya shafi kes ɗin Malam Jamil, an tsare shi, tunda dama akwai ƙara, dama kenan kun ga ana neman shi akan wannan. To tsakani da Allah, idan wannan layin aka ce za a ɗauko, abin da ya kamata mu fara dubawa shine, wai shin hukuma ko jami'an tsaro ta taƙaita ne kan ga wasu mutane? Tana da dama ta ɗauki doka a lokacin da wasu mutane take ganin sun yi abin da ba daidai ba, amma akwai kuma mutanen da su kuma shafaffu ne da mai, idan suka yi ba daidai in ba, ko da an yi ƙorafi a kansu, ko da an yi ƙaransu, babu mai ɗaukan mataki. Idan kuka yi ma kun yi a banza, babu wanda zai kula ku, babu wanda zai kula sha'aninku, babu wanda zai kula sha'aninku. In kuka yi ƙara, tun yaushe muka yi ƙorafi akan wancan yaron Abul Fasadi? Tun yaushe muka yi ƙorafi a kansa, da shi da sauran wawaye biyu da yake tare da su? Tun yaushe muka yi ƙorafi a kansu? Tun yaushe muka yi ƙorafi a kansu? Me yasa tuntunin ƙorafin da muka yi a kansu babu wani matakin da aka ɗauka a kansu? In zagi ne, wani irin zagi da cin mutunci ne ba su yi wa malaminmu ba? Yana raye da bayan mutuwansa, wani irin zagi da cin mutunci ne ba su masa ba? Wani irin zagi da cin mutunci ne ba su masa ba? Ai mun kai ƙorafi mu ma a kansu, mun kai ƙorafi a kansu. Shin wani mataki aka ɗauka? Mu ajiye taɓa mutuncin malaminmu da suka yi. Kwanakin baya ne kaɗan, 'yan shekaru kaɗan, aka samu matsala da aka dinga kururutawa cewa Dr. Idris Abdulaziz wai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin wannan ƙadiyyar ta cewa Dr. Idris ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wai ya fassara ayoyin Alƙur'ani, ya fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka samu a bayan wannan sai me yake da suna, suka kai ƙara, wanda aka ta rigima, Malam Idris har prison an kai shi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ƙarshe har hijira san da yi. To ana cikin wannan ƙadiyyan fa aka samu wancan sokon yaron ɗan gidan waye ta faɓale waɗannan, ya fito ya ƙasƙantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karanta baitin wani ɗan iska ɗan Senegal wanda ya ƙasƙantar da manzo Allah. Shi ma wannan yaron da ke maras kunya ne, fitsararre, ya zo ya sake karanta wannan baitin, ya kuma fassara ta da yaren Hausa yadda kowa zai fahimta.
Cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan ƙanƙani ne daga cikin bayan Allah. Haka ya faɗa, ya ce ɗan ƙanƙani ne. Yanzu ka dubi girman daraja irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce masa wai, ka ce wai Annabi ɗan ƙanƙanin bawa ne, ka ce wai ɗan ƙanƙanin bawa ne, zagi ne ko ba zagi ba ne? An yi haka, mu ma muka je muka kai ƙorafi. Wallahi yaron nan babu abin da aka masa, babu abin da aka masa. Kenan yanzu mu ba za mu iya kai ƙorafi a bi bayan ƙorafin mu idan abin da muka kawo ƙorafi aka nan daidai ne, a ɗauki mataki a kai ba. Amma mu idan aka kai ƙorafi akan mu akan daidai da ba daidai ba, mu da iya ɗaukan mataki akan mu kenan. Yanzu idan wani tsoho wanda ya ƙare rayuwansa wajen yaɗa shirka, ba za mu taɓa daina faɗa wannan, in yanka mu za a yi sai dai a yanka mu. Ya ƙarar da rayuwansa wajen yaɗa shirka da bid'o'i da yaƙan abubuwa da suka tabbata na ayoyin Alƙur'ani, ya yi taharifin su, ya canja musu ma'ana, ya ƙaryata wasu daga cikin sassa na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya kare shirkansa, domin ya kare bid'ansa. Ba za mu taɓa daina faɗa ba. Abin da ya ƙarar da rayuwarsa akai kenan, abin da ya ƙarar da rayuwarsa akai kenan. An fito an faɗa domin a fargar da al'umma, shine wannan ne zai zamo abun yanzu a kai ƙorafi a kai, kuma har mutum wai dan wannan kawai sai a tsare shi. Akan wannan ne za a tsare shi. Idan an ɗauki wannan a matsayin zagi ne ko cin mutunci ne, yanzu ɗan shehin da ya mutu ba ɗansa ba ne ya fito yana kira ga al'umma cewa su je su kashe Malam Idris Abdulaziz, yana kiransa da suna Dr. Jaki. Yanzu Dr. Jaki, idan ubansa ne aka ce masa Dr. Jaki, shi ba zagi ba ne? Zai iya kiran ubansa, ya kalli tsohon ubansa da ya mutu ya kira shi da Dr. Jaki? Zai iya, zai iya. Wani mataki hukuma suka ɗauka akan wannan yaron wanda ya fito ya kalli babban bijimin malami mai tarin mabiya a duniya, ba a Najeriya ba kawai, ya dube shi ya kira shi da suna Dr. Jaki? Wani mataki hukuma suka ɗauka a kansa tun daga ranar da ya yi waɗancan maganganun da kiran da ya yi na cewa a je a kashe shi, a rusa masallacinsa? Wani mataki hukuma suka ɗauka a kai? Wani mataki hukuma suka ɗauka a kai? Ba a ɗauki matakin komai ba, ba matakin da aka ɗauka a kai, shine amsa. To idan ko haka ne, mu za a mana abu ba mu da wanda zai ɗauka mana mataki, sai idan mu ne muka yi abun da ta iya yiwa abun nan ma ba ramako ba ne, hala abin da ya tabbata ne na addininmu, hala abin da ya tabbata ne na addininmu muka ƙara tabbatarwa, wanda yake yaƙa aƙidansu, mu za a iya zuwa a ɗauki mataki a kai ƙara a kanmu, kuma aka kai ƙara su za a bi musu kadi. To gaskiyar magana, mu ba a mana adalci, ba a mana adalci. Wannan kawai shine gaskiya. Ba a mana adalci, ba a mana adalci. In sun riƙe shi ne saboda wai ya zagi wancan shehin da ya mutu, wanda ya ƙarar da rayuwansa wajen yaɗa bid'o'i da shirkoki, sun daɗe ba su yi ƙaran shi ba. Sun in ma suka taƙaita akan shi, Allah ya tsine musu albarka. Ai ba shi kaɗai magana ba, mu ma mun yi, mu ma mun yi magana, saboda babu matuƙar duk abin da za ka yi za ka jingina ta da musulunci, to ya zama haƙƙi akan musulmai su kuma su kare addininsu. Haƙƙi ne akan musulmai su kare addininsu, haƙƙi ne akan duk wani musulmi ya kare addininsa. Amma babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wai 'yan bid'a za su fito su yi zage-zage, su ci mutuncin malaman sunna yadda ransu yake so, su zagi duk malamin da suke so, ba malamin da yake da gashi a idansu, daga kan matattu har rayayyu, tun daga kan uban Ahlus sunnan Najeriya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bai tsira ba, zuwa dukkan malaman nan da suka biyo baya, babu wanda suke ɗaga masa kafa, ba wanda in suka biyo ta kansa ba su murƙushe kansa su wuce, ba wanda suke ɗaga masa kafa, ba wanda suke ɗaga masa kafa, ba wanda aka kama a cikin su, ba wanda aka ɗauki mataki a cikin su ba a kansa a cikin su, babu, babu. Duk abin da yake faruwa akan mu idan mu ake yi, muna kallo, muna kallo. Su suna da uwa a gindin murhu, mu ne ba ma da shi, mu ne ba ma da shi. To in dai akan wannan ne, don wani ya ƙarar da rayuwarsa wajen yaɗa shirka da bid'a da halakar da al'umma da ɓata ma al'umma addininsu da ƙoƙarin kai mutane wuta, ya raba su da aljanna, ya lalata musu duniyarsu, ya lalata musu lahiransu, in dai akan wannan ne ake kame-kame, amma daɗe ba a yi ba.
Kun daɗe ba ku kai ƙara ba, 'yan bid'a. In kuka bari kuka tsaya haka ma, Allah ya tsine muku albarka. Shi ma shehin kun da ya mutu, Allah ya tsine masa albarka. In kuka yi, in ma ba ku yi ba, Allah ya tsine muku albarka. Kar ku taɓa tunanin wai kai ƙara ko kisa ko barazana zai iya dakatar da mu akan abin da muka fahimta na addini. Wallahi babu, babu, ba a ma fara ba, wallahi ba a ma fara ba. Shi yasa ma da wuri-wuri na fito nake magana, saboda kar ma ku zata da a daina. Idan Malam Yusuf aka riƙe shi akan wannan mutumin, akan wannan magana, in akan wannan ne, in ya tabbata akan wannan ne aka riƙe shi, to wallahi akwai waɗanda za su biyo bayansa. In aka riƙe ni, akwai waɗanda za su biyo bayana. An dinga yi, wasu mahala ba a Bauchi ba ne, wasu mahala ba a Najeriya ba ne. Mu me yasa ba a mana adalci? Me yasa ba a mana? Don haka wannan abubuwa ne da suke faruwa waɗanda kai tsaye Ahlus sunna ba a musu adalci. Ana nuna ma Ahlus sunna su ba sa da uwa a gindin murhu. A lokacin da aka kai ƙaransu, su sun cancanta a hukunta su. A lokacin da suka kai ƙara, su ba su cancanta a ɗauki mataki akan ƙorafinsu ba. Ba su cancanta a ɗauki mataki akan ƙorafinsu ba. Amma in ba haka ba, ina ƙorafin da muka kai akan Abul Fatahi Sani Attijani da kama suna? Ina ƙorafin da muka kai akan wancan yaron ɗan gidan waye ne wai, ɗan Nasir Ado ɗin nan, wancan Nasir Ado? Ina ƙorafin da muka kai akan shi lokacin da ya dubi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan ƙanƙanin bawa ne? Me yasa ba a ɗauki mataki akan shi ba? Me yasa ba a ɗauki mataki akan shi ba? Ɗan gidan Shehu Ɗahiru Naziru, ɗan gidan Ɗahiru Usman Bauchi, da ya fito ya zagi malamin mu, ya kira shi da Dr. Jaki, ya yi kira ga al'umma cewa a je a rusa masallacinsa a kashe shi, me yasa ba a ɗauki mataki a kansa ba? Me yasa ba a ɗauki mataki a kansa ba? Me yasa ba a ɗauki mataki a kansa ba? Wallahi gwamnati da sauran hukumomi, ku sani, wallahi adalci shine maganin waɗannan matsalolin. In ba haka ba, in matuƙan ba ku yi adalci ba, na rantse da girman Allah, ku a matsayinku na masu kare rayukan al'umma, masu kare dukiyoyinsu, masu kare musu mutuncinsu, idan ba ku kasance masu adalci ba, sanadiyyar rashin adalcinku shi zai haifar da mummunan tashin hankali wadda ba a fatan haka. Amma idan kuka yi mana adalci, magana ya ƙare. Su ma a lokacin da suke buƙata a musu adalci, a musu, ba matsala. Mu ba ma da matsala, ba ma da matsala. Kowa ma a masa adalci, kowa ma a masa adalci. Don haka wannan shine, Malam Jamil yana hannu, Malam Yusuf shi ma yana hannu, kuma dukkansu Allah zai sama musu mafita. Ko kaƙi ko kaso, za su fito, za su fito. Matsalar Malam Jamil matsala ce mai, da mu iya ce mai sauƙi. Me yasa na ce mai sauƙi? Saboda ko ma ne waɗanda ake wannan takaddaman da su ƴan uwanmu ne Ahlus sunna, ko da akwai saɓani. Na don haka wannan mai sauƙi ne. Amma wa'incan mutane ne da mu da su waɗanda suka yi ƙorafi akan Malam Jamil ɗin, dukkanmu abokan gabansu ne, dukkanmu maƙiyansu ne, dukkanmu maƙiyansu ne, dukkanmu maƙiyansu ne. Shi yasa ma wallahi abun kunya ne, abun kunya ne a ce wai tsakanin mu Ahlus sunna ma da a dinga samun haka. Ku bari dai yan bid'an dai da suke kai ƙaran mu, ku bari dai mu ci gaba da yi da su. Amma bai kamata a ce Ahlus sunna wai sun shigo wannan fagen, mu yi ƙara a yi ƙaran mu, mu yi ƙara a yi ƙaran mu ba. A duk abin da za a tattauna, a tattauna a bisa ilimi. In shiga mutunci ne kuma, a daina, a daina, a daina. In kai ka fara, ka tuba. In kai ka fara, ka tuba, shikenan, an wuce wannan layi, an wuce wannan layi. Yan bid'a da suke kai ƙaran mu, suke neman rayuwar mu ta ko halin kaka, su ne kamata ku bar mu da su. Amma ba wai Ahlus sunna ya je ya ƙara ba. Mu bai kamata mu je mu yi ƙaran wani Ahlus sunna akan wata saɓani na addini ba, bai kamata mu yi ba. Don haka kai ma in Ahlus sunna ne, bai kamata kai ƙaran mu ba, bai kamata ka yi ba. Ku bar mu dai da yan bid'an kawai mu ƙarata, tunda su dama ba matsala su a wajensu. A duk lokacin da aka nemi hujja ko dalili a wajensu, ba su da matattara, sai su ruga da mugun gudu su tafi zuwa wajen shugabanni, wajen hukuma, wajen gwamnati, ta ɗauka musu mataki, ta taka ma wa'innan burki, ta yi kaza, ta yi kaza. Don haka waɗannan su ne ababe guda biyu da suke faruwa, Malam Jamil da kuma Malam Yusuf.
Bambanci shine Malam Jamil rikici ne tsakanin ahlus sunna, rikicin cikin gida. Wancan kuma 'yan biɗa ne, 'yan Tijjaniya masu tallata wata addini koma bayan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne suka sa aka tsare Malam Yusuf, su ne suka sa aka tsare Malam Yusuf. Da haka ina magana domin kowa ya san halin da ake ciki. Allah ya sama mana mafita, Allah ya sama mana mafita, Allah ya magance mana irin waɗannan matsalolin, Allah ya magance mana irin wannan matsalolin. Kuma ba abun mamaki bane yanzu ka samu ɗan biɗa ya je ya yi ƙaran ahlus sunna, sai kuma ka samu a samu wani munafikin ahlus sunna wanda yake ce shi ahlus sunna ne, ya je ya goyi bayan wannan ɗan biɗa, ya je ya goyi bayan wannan ɗan biɗa. Ana samu, mun ga haka akan malaminmu, mun ga haka, mun ga haka akan malaminmu, mun ga haka akan malaminmu, mun ga haka akan malaminmu. Don haka wannan su ne matsalolin da suke faruwa. Yawa, insha Allah kuma in Allah yadda komai zai daidaita insha Allah. Mutane mu ci gaba da addu'a. Amma gaskiya muna kira ga su hukumomi su kasance masu adalci. Adalci ita ce maganin dukkan waɗannan matsalolin. Idan ya kasance ana adalci, kowa ya san ana masa adalci, to shi ma zai ji shakkan yin wani abin da ya kasance ba daidai ba in ya san ana adalci. Tunda a lokacin da ya kai ƙorafi za a masa adalci, to shi ma ya san aka kai ƙorafi a kansa za a yi adalci ma wanda ya kai ƙorafi a kansa, za a yi adalci ma wanda ya kai ƙorafi a kansa. Don haka tunda haka ne kowa zai gyara zamansa. Amma idan babu adalci, wannan ɓarakan an dinga samun ta kenan, an dinga samun ta kenan. Don haka Allah ya magance mana waɗannan matsalolin. Ku kuma ahli sunna sai ku ƙara farkawa, sai ku farka. Idan Dr. Idris Abdulaziz ba malamin ka bane, ta iya yiwuwa kana kimanta Sheikh Jafar Mahmud Adam, kana kallon sa a matsayin malamin ka. Sun zage shi, sun ci mutuncin shi. Idan Dr. Idris ba malamin ka bane, ta iya yiwuwa kana kallon Sheikh Muhammad Awal Adam Albani a matsayin malamin ka. Sun zage shi, sun ci mutuncinsa, sun keta alfarmansa. Idan Dr. Idris Abdulaziz ba malamin ka bane, ta iya yiwuwa Sheikh Muhammadu Thani Alhaji Yahaya Jingir, ina jin haka ne suna, Sani Yahaya Jingir, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ta iya yiwuwa malamin ka ne. Sun zage shi, sun ci mutuncinsa. Wani mataki aka ɗauka a kansu? Idan Dr. Idris Abdulaziz ba malamin ka bane, ta iya yiwuwa wato Sheikh Yusuf Sambo Rigaci kuma hala malamin ka ne. Sun zage shi, sun ci mutuncin shi. Wani mataki aka ɗauka akan haka? Sheikh Abdul Wahab Abdallah na Kano, wanda ake ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, shi har ma kwatancen maganarsa suke yi, saboda Hausansa ba irin namu bane, har ma kwatantawa suke yi da zimman su ci mutuncinsa. Wani mataki aka ɗauka akan haka? Wani malamin sunna ne wanda ba a ci mutuncinsa? Wa'annan yara fitsararrun yaran ba su ci mutuncinsa. Wani malamin sunna ne? Wane ne shi? Wane ne shi? Yana nasabta kansa da ƙungiya ko baya nasabta kansa da ƙungiya? Ƙungiyar a Izala 1 yake ko a Izala 2? Wanne ne ba su ci mutuncinsu ba? Waɗannan fitsararrun yaran, musamman namu na Bauchi, wanne ne ba su ci mutuncinsa ba? Don haka ya kamata mu farka, ya kamata mu farka. Ahlus sunna mu kasance ƙarfin mu ɗaya. Bai kamata mu bari wasu masu ƙoƙarin lalata addini, mushrikai 'yan biɗa, mushrikai 'yan biɗa, mushrikai 'yan biɗa, wai su zo wai su ne za su dinga sa ana kama ahlus sunna. Duk saɓaninmu da wani ahlus sunna bai kai saɓaninmu da waɗancan mushrikai 'yan biɗa wanda ba mu ma yadda ma da musuluncin su ba, ba mu ma yadda da musuluncin su ba. Ni tsohon da ya mutum ma ake wannan rigima akan sa, ban yadda musulmi bane. Duk masu masa uzuri da jahilcin ma, ni ban yadda ba, ba musulmi bane, ban yadda ba ni. Duk masu masa uzurin a wai jahilci ko me, ni duk ban yadda ba. Jahilci ta daɗe da koruwa a kansa tun zamanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ake kore masa jahilci, ta koru. Ba wani jahilci a kansa, ba musulmi bane, ya kuma lalata addini, ya kuma lalata addini. Don haka dole a faɗa, saboda wa'inda muke tare da su da wa'inda za su zo a bayanmu, dole a faɗa. In dai akan wannan ne, an daɗe ba aika ne ba. Allah ya sa mu dace.